Eh?
Abin da take faɗa wa Nana Aisha, ba ta jin daɗin kalmomin, amma ta danne ba ta mayar ba saboda Annabi yana zaune.
Eh. Eh. Eh.
Uzurin da ya yi mata shi ya nuna cewa shari'a ce ta ba ta dama ta rama. Jaza'u sayyi'atun sayyi'atun.
To waye ce ba shari'a ce ta ba da dama ba?
Annabi ne ya ce ta rama.
Dama mu da'iman kan shari'a muke. Da'iman Allah ne fa ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. In kuka bi shi kadai za ku shirya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ka rabu da bin manzon Allah, duk wanda ka bi ka halaka. Kowane ne mai shi. Haka Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Saboda babu makhlukin da Allah ya girmama shi, ya karrama shi, ya mutunta shi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In zai yabe shi sai ya gama da rantsuwa. Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa ha wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausain aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a laqad ra'a min ayati rabbih al kubra. Yace ma zaghal basaru wa ma taga. Da harshen manzon Allah, da zuciyarsa, da idansa, da kunninsa, da gudan shi baki ɗaya, sai da Allah ya ce da su ɗaya ɗaya, ta ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ɗaya ɗaya sai da Allah madaukakin sarki ya bi shi ya gama baki ɗaya, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To shi yasa manzon Allah shi an gama da shi, lokacin shi ya gama, yayi rayuwarsa, ya isar da sako, ya koma ga Allah madaukakin sarki. To she saura al'ummarsa, shaidan sai ya zo ya shigo tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rikita musu lissafi, sai ƙawata musu abubuwan da suke saka su cikin halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati. To me shaidan yayi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaidan ya tabbatar da duk al'umman annabi in suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. To ya zai yi? Sai zo ya shigar da su, ya rikita musu lissafi, sai ƙawata musu waɗansu abubuwa daban, ya fito musu da abubuwan da ba su da alaka da shi addinin musulunci ko shari'ar musulunci. Ya ƙawata ma wannan, wanda ya ce ya kirkiro, ya ƙawata wannan, wanda ya kirkiro. Ƙarshe sai su ce wai manzon Allah ne ya ba su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga ran da manzon Allah ya bar duniya ya koma ga ubangijinsa, bai taba dawa duniya ya kama wani addini ba. An zargi manzon Allah da yaudara da cin amana kenan. Sahabbansa da suka yi masa biyayya, aka je yaki, a sare hancin wannan, a sare kunnen wannan, bai kawo abu mai sauƙi ya ba su ba. Sai daga bayan duniya ta gama lalacewa, ya zo ya ba ubana ko ubanka ko kakana ko kakanka, ko ya bani ko ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi girmama ɗarikarsa da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Da maulidin manzon Allah ake yi, ƙarshe aka yi mai, aka yi masa kishiyoyi. Sai aka zo yanda ake kambama maulidin Shehu na ko Shehu ka ko Shehu ya fi yanda ake yi na manzon Allah. Wannan abubuwa ne da ke fili ake ganin su, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki har kana iya bayarwa ba, sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe za ka zama zindiki.
Duk tarbiyya duniyar nan, kowace tarika, babu tarika ɗaya da ta yi kama da tarika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tarbiyya sai ka zamo Allah, komai ya zamo Allah, ka zamo zindiki kenan, ka bar addinin musulunci. To shi yasa sai suka ce da mana ka bar shari'a kenan, ka shiga hakika, ka bar zahiri, mana abinda manzo Allah ya kawo addinin musulunci da imani da menene shari'a kenan, wannan halal ne, wannan halal ne, wannan haramu. Su hakika komai halal ne, komai halal ne. Ilimin zahiri shine abinda manzo Allah ya kawo, wannan halal ne, wannan haramun ne, kai sallah kaza zaka shiga aljanna. Sai ka shiga ilimin batini, duk abinda ka sani ya halatta, ba abinda zai sa ka girmama manzon Allah ko ka girmama Allah. Amma za ka girmama shehunka, shehunka ya fi manzon Allah, shehunka ya fi Allah, shehunka kaza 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 kaza. Duk wani shehun ɗarika ya san da haka al'amarin yake. Sai dai ana nan ana nan sai Allah zai kawo wani shashasha, wani ɗan iska, sai zai tona asirinsu. Yasa duk abin da suke fada cewa suke yi ba mu yadda ba, ba da yawunmu ba ne. To ba ku yadda ba da yawunku ba ne. Kowa da yanda yake tuba ya koma ga Allah, Allah ya karbe shi. Duk shehun ɗarika da ya kalli wannan abin da ya faru ce mu ba da yawunmu ba ne, ba mu yadda ba, wallahi ba manzo Allah yake karewa ba, yana kare ɗarikarsa ne. Kar a shafa musu kashin kaza. In manzon Allah kuka yi mafushi sai ku ce daga yau ba faira Kano, ba zikirin farkon shekara, babu wani tarika, ba manzon Allah kadai za a biyayya. To shi kenan ku yi ma manzon Allah biyayya kenan. Amma ba da yawun mu bane, ba mu yadda ba. Irtikabu akhaffu dararain shine suke yi. Da a bar wannan shine a shafa musu barna, bar a sadaukar da wannan aje ko menene za a yi mishi. Amma wallahi tallahi sun san haka al'amarin yake. 1961 ko 62 akwai Abdullahi Jafar da ya tashi nan daga Kano ya zo Ghana Hakumasi, ya je suka samu sansanin firasu kauye suka zauna shi da mutane suna tarbiyya, wannan Allah ne, wannan mala'ika Jibril ne, wannan me da me da me. Da labari ya zo cikin Kumasi ɗin kauye suke, Malam Mutakilu shine sarkin zango wannan lokacin, malami ne ga sarauta ga ilimi. Sai ce aje a taho da su, aka je aka ɗaure su aka kawo su. Ya ce a kai su tsohuwar fada, aka je aka ɗaure su, ya ce ku kyale su. Aka bar su da yunwa, sai suka yi koke suka ce a faɗa masa bai san suna jin yunwa bane, ya ba ka musu abinci ba. Sai ce to aje a taho da su. Kuka ce kuna jin yunwa, ai mu mun karanta cikin tauhidi Allah baya ci baya sha. Sa'an nan sai ce a tattara malamai duka da ƴan kowa aka hadu fadan shi kofar gidan shi. Sai aka ce aje a kira baban makaranta wanda ya kawo farko, wanda ya kawo faila kuma shi gana duka baki ɗaya, shi ya kawo faila, shi ya kawo Shehu Ibrahim, shi ya kawo duk wa'an, shi ne farko wanda ya kawo su a cikin kumashi. Aka je aka kira shi, aka ce ga abin da mutanen naka suka fada. Ya ce eh haka yake, sun yi gaggawa ne. Ya ce haka abin yake, sun yi gaggawa ne. Wa'annan da suke magana mai suka ce? Suka abin haka yake, sun bayyana ne. Ba haka bane, ba Hausa suke yi ba, kai ba Bahaushe bane ba. Haka yake, sun bayyana ne. Ma'ana bayyanawan shine laifi, amma su zagi manzan su yi duk abin da za su yi. Wannan duk wanda ka sani, duk shehun ɗarika da ka sani ya kai mukaddamanci ya san da wannan haka abin yake. Wannan yayi, aka zo aka tattaro, aka yi ta rufa-rufa ya wuce, duk da shi yana tallatawa cikin karatun shi. Wannan ya zo yayi, wannan lokaci lokaci ne yake bayyana. Amma duk wani mukaddami, duk wani shehun ɗarika ya san haka al'amarin yake. Yau ɗin nan za su sa mutum tarbiyya, jiya su wani sun yaye wani, gobe ma wani ya zo za su saka shi. Mecece tarbiyya? Tarbiyya zikiri ne za a baka je kana ba ya ce tarbiyya da wamu zikiri da kaza kaza wa katmu sirri. Mecece me sirri din? Ba wani abu ne sirri ba, shi zandaka. Zandaka ce, kafirci ne, ilhadi ne. Duk wanda ya kai ya zama muqaddami, ba za ka zama muqaddami kana iya samu mutane ɗarika ba sai ka yi tarbiyya. Ba za ka yi tarbiyya ba, ka gama tarbiyya ba sai ka zama zindiki, ka fita ka bar da addinin musulunci. Lokacin ba da shari'a kake aiki ba, da hakika kake aiki. Lokacin ba da zahiri kake aiki ba, da batini kake aiki. Amma a ɓoye kar a bayyana. Za a bayyana wa mutane ana sallah, amma wallahi tallahi sallan ba ta da mutuncin da tsarika ke da shi a wajensu. Manzon Allah ba shi da darajar da shehunsa ke da shi a wajensu.
Da a ce shehun kowane ne aka kira aka zaga, ba za a ce ai aje sai hukuma ta yi abin da ya dace. Eh, hukuma abin da ya dace. A cikin dokokin hukuma akwai dokar da ta ce mutum ya zagi mutum ya zagi wani a kashe shi? Eh? Hausa suke faɗa fa. Da a ce uban wani aka zaga ko kakan wani ko shehun wani, da kansu za su ɗau doka a hannunsu, komin dare za su je su yi abin da kansu. Amma wannan manzo Allah ne, haka yake a wajensu. Duk wannan abin da aka yi, shi me yasa ya faɗa? In ba haka yake ba, ya aka yi zauna a zuciyarsa? Su suka koya mishi? Su suka koya mishi, su suka karantar da shi, su suka koya mishi. Haka abin yake, na sani, sun sani. Haka abin yake. Tarbiyya, an kai tarbiyya kana gama ka zama zindiki. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka ba ne, ya zo an kalubalance shi. Network awa ɗaya Darul Hadis za ta biya kuɗi, a zai a zauna a tattauna. Menene? Wallahi tallahi tarbiyya zandaka ne. Na yi tarbiyya 1958 zuwa 59, 7, 8, 9, na yi tarbiyya kuma na gama tun na yi usuli. Usuli shine komai Allah a nuna maka wannan menene, ka ce Allah, wannan me, to kai usuli kenan. Ke saura hadara menene? Hadaratul muhammadiyya, hadaratul ahmadiyya, hadaratul Ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ya ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda wallahi duk dan faila Ibrahim Inyass ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba, ƙarya yake, ya ɓoye ne. Ɓoyewa suke yi, amma a ƙashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su ɓoye. Ɓoyewa suke kawai. Duk ɗarika kuma da aka kafa, an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kafa ta ne ta ture annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake maulidin shi, a ce ya halatta, a ce bid'a ba bid'a ba, kowa ya zo ya kirkiro bid'an shehun shi. Ranan da ake maulidin shehun shi, ka kalli ran nan da ran da ake maulidin annabi. In an zo ana maulidi ko na annabi ko na shehun shi, za ta kiran manzon Allah, ka ji shiru. Da an kira shehunsa sai me? Sai waje ya rude. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka yi miki, sai ka rabu da su kakaf, ka bi hanyar manzon Allah kadai, shine tariqun najah. Duk shehunansu sun san da haka, ɓoyewa ake yi. Sun san da haka, eh, ba mu yadda ba, ba da yawunmu ba ne. Wallahi akwai wanda in ya faɗi haka tubansa bai tuba ba, saboda ya kai matsayin da zai ce wannan abin ya ishe mu har a ci mutuncin manzon Allah. Daga yau babu faiza Kano, babu wata tsarika a Kano, tsarikan manzon Allah kadai za a bi. Saboda wani aka ci mutuncin manzon Allah, duk hotunansa a cire, duk inda ba shikenan. Saboda shi a ci mutuncin manzon Allah, duk komansa, babu zikirin farkon shekara, babu zikirin. In aka ce manzon Allah, shari'a ba ruwanta da ubana da ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko uwata ko uwarka. Gaskiya ake nema, shari'ar musulunci ake nema. Sai a ce ga gaskiya, duk wanda yake babban shehu ne cikin shehunai ya ce ai ba mu yadda ba, ba da yau mu ba ne, wallahi bai tuba ba. Tubansa sai ce gaskiyan al'amari akwai bata a ciki, daga yau mun tuba mun daina, manzon Allah kadai. Sai kuma Shata ya fi ku, na tsaya ga Annabi Muhammadu, ba haka ya faɗa ba? Shata ya zo ya fi ku? To shi yasa wannan abin da ya faɗa fa ba wai abu ne bakon abu ba. Na ce muku daga 61 ko 62 abin da ya faru kenan a Kumashi. Abdullahi Jafar daga Kano nan ya tafi Kumashi, aka je aka yi wannan abubuwa. 61, 62 zuwa yanzu shekara nawa kenan? 53 ko da huɗu ko biyar. Shi yasa wayannan matsaloli duka fili suke a wajen mu, ba mu da babu wani abin da yake sabo ko abin da yake da damuwa. Tun da muka fara Buhari nake maganan tarbiyya, ba wanda ya fito ya ce ba haka ba ne ba. Tarbiyya za baka gaje kana yi Allahu qul wa zarral wujud wa ma gawa in kunta murtadan bulughul kamali fal kullu dun la in haqqaqtahu adamu ala tafsili wal ijmali tajalla li al mahbuba fi kulli lazatin fashahadtuhu fi kulli mana wa suratin. Har ka zo ka ce fa qultu anta anta anta. Abubuwan da ake yi kenan, dabaru ne ake yi. Kana gama tarbiyya ka zama zindiki, ka rabu da shari'a addinin musulunci. Shi yasa daga yau ka gama da shari'a ka koma hakika, da hakika kake aiki, hakika kuma komai halal ne. Ka gama da zahiri, duk Abin da manzon Allah ya kawo da hadisi da sunna da Qur'ani da menene zahiri ne. Akwai haƙi baɗini a wajensu, shine suke mutuntawa, shine suke girmamawa. Baɗini da hakika suna halatta musu duk abin da za su yi. Muna cikin Bukhari, wani ya zo yana zaune, yana zama ɗan sarki makafi, yana zama kusa da kuma ce, malam, wani turo ne zan tambaye ka, wallahi tallahi ya ce yana da mallakan miliyan 30 amma ba shi da kwanciyar hankali. Bare dai ya kai inyamurai wuzan 80 ko 90 Makka suka yi sata suka zo suka raba da shi. Bana kuma gashi ya yi musu visa amma hankalin shi bai kwanta ba. Ya ji ya tambayi wane, wani babban limamin wani masallaci, ya tambayi wane, ya ce ai tun da kana kawo hadaya ka je ka shiga zarafinka, wa'annan ka bi da su yaushe zaka samu abincinka? Hakika kenan da batini, komai halal ne, komai halal ne. Shi yasa in kana son addininka ya tsira, kada ka bi kowa sai manzon Allah. Shi Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa balagul mubin. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ya isa da ƙwallon da suka bari muka zubar ba da san mu ba. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.